Kakkai musu talla.
Na ma cire.
Ya cire leda shi yan magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na musamman wanda ke zo muku lokaci zuwa lokaci daga nan jihar Sokoto, kuma tare da wato shugaban ƙungiyar Young Traditional Boxers Association of Nigeria, haka zalika shugaban ƙungiyar dambe ta jihar Sokoto, haka zalika sakataren haɗaɗɗen ƙungiyar masu gidajen dambe na ƙasa, kuma ambasada na zaman lahiya na Afirka baki ɗaya, wato Ahmad Muhammad Tambuwal. Muna maka barka da zuwa cikin wannan.
Barka ka dai, Alami.
Haka zalika ina tare da abokan aiki na daga wato tashoshi da dama kamar Jaruman Dambe TV, 'Yan Mazan Jiya, a Dambe Africa News, a Gidan Dare Dambe and Sport News da Shamsu Shagon Hassan Niga TV. Duka suna yi maka barka da zuwa.
To, ina musu barka ka.
To, a gafarce ni. Kamar yadda na saba gabatar suwa ko yaushe ka kira mai irin wanga gangami, akwai magana.
Wannan gaskiya ne.
Ne magana ka?
To, jama'a, an ga an daɗe ba a gane mu akan wannan ba. Gaskiya ne, duk sadda na kira masu YouTube don a yi magana, na kira su ne don abu uku. Idan akwai wata matsala wadda ya kamata a gyara, ko akwai wani information wanda ya kamata mutane su sani, ko wani abu wanda kogoyin wanda ba a sani ba wanda ya relating to ƙungiyoyin ga namu, don sanin kowa ne cewa yanzu muna da credit, mun yi ƙoƙari akan wasu abubuwa waɗanda da ba a yi. To, abin da ya sa ni kira mu a yau, magana ta ta farko zan yi ta ne akan masu YouTube a Najeriya. Lokacin da muka zauna a Kaduna, sai da muka gayyaci duk masu YouTube, kuma at least mun samu best representative. Mun zauna da su har sahe da mu da su, kowa ya ba da shawara. Shawarorin da an kasa cikin constitution, ina tunanin ma 'yan YouTube wajen guda huɗu biyar ne aka sa a ciki, saboda ma YouTube ba ka ɓoye mai, babu abin da bai sani ba. Da mu da kudu abu guda ne. Sanin kowa ne, cikin ƙa'idodinmu mun haɗi duk wani mai YouTube wanda zai zauna shi hira da ɗan dambe, ko shi hira da ɗan kallo, ko shi hira da mai gidan dambe, idan ya tabbatar da wannan hirar da zai yi za ta iya kawo matsala, to kada ita. Saboda yanzu abin da muka nema haɗin kai, ba muna biɗa abin da zai kawo lalacewa haɗin kai ba. To, particularly Aliyu Muhammad, a kai ne zai yi magana a yau. Aliyu Muhammad ya sha zaunawa shina creating problem tsakanin 'yan dambe da 'yan dambe, tsakanin masu gidajen dambe da 'yan dambe, tsakanin 'yan kallon dambe da masu gidajen dambe. Ni kaina wannan shine na huɗu zuwa biyar wanda na sha kira ne, na sha bashi warning. Mun haɗu a Kaduna, ya san da wannan abin, ya san da wannan doka, kuma ya gane abin da muka nito. Abin da ka ban mamaki, sai kuma shi tashi shina wasu abubuwa waɗanda ba daidai ba. Abubuwan da ya zauna suka yi da shi da Songom shekaran jiya, kowa saurare su ya san ba daidai ba ne. Ban san abin da Aliyu Muhammad yake da sha'awa na ya zauna shi waɗannan ɗumuman ba, saboda matsalar Sangom da ake magana, da ni da Ɗan Liti da Ɓanɓarewa da shi Songom da Aminu na Katsina, wannan matsala ta daɗe tana going around wajen sati 3. Aliyu ya san da wannan. To, menene dalili na Aliyu, tun da can yake wurin Ɓanɓarewa, ya san komi, ni muna magana da shi, yana magana da Ɗan Liti, kuma yana magana da Aminu. To, me dalilin shi na ɗauko waɗanga abubuwan har waɗanda na wuce na son ya kawo su? Don haka yadda mu muke da ƙungiya.
Kafin ka ci gaba, so da yawa ai kayan maganar laifi. Kafin na jin ina ga kana ƙoƙarin ka faɗi hukunci ne ko wani mataki da kake magana ka ɗauka.
To.
Specifically, menene yayi wanda kuke ganin ba daidai ba?
Good.
In kuskure ne, maybe kila ku yi kira gare shi ya gyara.
Yanzu na ɗaya, caption ɗin da ya rubuta ma akan matsayin abin da ya rubuta ba daidai ba, ko ba caption ɗin da ya rubuta ba?
Ba amfani yayi da maganar da yaro ya yi ƙarshen da ita ba ne.
To, caption ɗin ma laihi ne.
Kai ka sani. In ka ce don ya taɓa cewa masu gidajen dambe munafukai ne. Ya sa hotona kuma ya caption da ni. Na kira shi kuma da ku muka hira akan ni shi ka ce ma munafuki. To kaga bai ɗau kuɗi ai ba hauka ba ne. Tahi yaro ma ya faɗi. Akwai wata kalma ai na ga yadda kake yi. Ko hirar da muka yi da kai, akwai hanyoyin da kake kana tambayar mutum abu. In ma yaron ya ce haka nan, to shi bai kamata ya rubuta haka nan ba. Ya rubuta ne kawai don shi gwada ma mutane akwai matsala, a buɗe a kalla don ya samu kuɗi. To mu wannan laihi ne gare mu. Ka gane? Na kuma kira shi, ya kira ni, ya tambaye ni, na ga hirar da ya ce na gani. Menene lahin shi? Na faɗa mai lahi ne guda huɗu. Na ce kuma wallahi za mu yi mishi hukunci. Ba za mu ƙyale shi ba tunda wannan ni a rayuwata tun sadda nika dambe ni ban taɓa sanin sadda kai wani laifi ba. Kuma ga jimashi nan. In su waɗanga sabbi ne ko kuma ba su kai ku ba. Ga kuma ni ga nan sarkin mahaukata na masu kallon damben Najeriya. To amma dai ko Shamsu na haukatai, sai dai shi haukatai akan Jamus, sai dai haukatai akan ɗan dambe da ra'ayin shi. Amma Shamsu ban taɓa jin attacking personality na kowa ba. Sai dai ka ga lahin Shamsu akan abin da yake so. Ka fahimce ni? To amma menene kuma yanzu wagga hira da na kira ku mu yi? Na kira ku ne domin in ja kunnen mutane, in yi ma mutane bayani kuma a samu mafita ga wannan al'amari. Idan wannan hira da za mu yi za ta iya kawo matsala, ba ta da wani amfani. So me dalilin shi? Mun dai matsala ga ɗaya, an yi matsala ga biyu, an yi matsala ga uku. To ya san da ita, to me dalili? Akwai ran da ma Sangon ya tsere sadda ɓanɓarewa ya ce ya taho ya same shi, ko bai dambe zai bashi 250,000. Ya tsere ya to gida, yana sauka Aliyu ya sani kawai sai na ga zauna da shi kuma yana hira da shi. Sadda ɗan ya kire ni ya ce to kaga yaron ga ko? Ni ce eh, amma dai still bari mu jami ya ce kuma sai da ni kiran ce don me za ka hira da shi tunda ka san to da is illegal. So mina na kaka son kai created ka yi provoking Aminu ko ka sa Aminu ya ɗauki ɓanɓarewa mai laihi ko ka sa mu mu yi wani abu. Dama the essence of duk wani abu don ci gaba aka yi ne ko kuma da a yi highlighting wani abu. So a bisa ga waɗanga laifuka da yi muna, ku kuna da ƙungiya, a ƙungiyar ku tana da shugabanci kuma duk kun yarda da shugabancin ƙungiyar ku. Ina ganin wanda a shugaban ƙungiyar ku shine Maman Skipper, Muhammad Audu. To don haka kai ne shugaba. Aliyu Muhammad ya muna laihi, ka san dokokinku, ka san dokokinmu. Don haka na rubuta takarda matsina na sakatare na haɗaɗɗun ƙungiyar masu gidajen dambe. Zan tura maka wannan takardar ta muna ƙara ku yi ma Aliyu Muhammad hukunci akan waɗanga abubuwan da yaka creating. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, huɗu ba, biyar ba, sun yi 10. In mun ba ku sati ɗaya, idan ba ku yi mai hukunci na yadda ƙungiyar ku ta yi ba, to mu masu gidajen da za mu yi to mu mai hukunci daidai da yadda mu kuma namu constitution ce. Wannan shine magana ta ta ɗaya da ku. To magana ta ta biyu zan yi ta ne akan Songom. Idan Songom ya san bai yi laihi ba, ko kuma idan Songom ba rena mu yayi ba, menene dalili ne na hitowa yana ba da hankuri? Na ɗaya, ina son kowa shi sani akwai matsaloli waɗanda na taso sun yi guda huɗu. Kuma Sangon ba yaro ba ne, saboda komi Sangon ka baluyin kuɗi shi ka baluyin. Yanzu me yasa Aminu zai ɗauki naira 300,000 ya bashi tun cikin azumi sanda babu dambe, kuma ya koma ya shi 500,000 na ɓanɓarewa? To kaga wannan ba a yi adalci ba. Yanzu ina Sangom ya yi damben 800,000? Sangon wannan ya to Sokoto, ko fara ganin Sangom Sokoto ga Sangom.
Da aljanin Ali Kanin Bello sun kafa kanan Bello.
To da shi da aljanin Ali Kanin Bello babu ma ko sun dambe. To ita ɗaukaka ta Allah ta. Sangom ya tashi ya je Kano. Ɗan Liti ya ƙara promoting ɗin shi, ya ƙara hidda shi. Aminu Katsina ya ɗauke shi ya kai shi Katsina. Duk wanda ya san Sangon ko ya san wani quality ko wani abu na Sangon ga dambe a Katsina ya san shi. Sannan kuma ko yana so ko bai so, mai gidan damben Katsina mai gida ne ne. Amma menene dalili ne na hitowa cikin YouTube yana ce mai munafuki maci amana? Me yasa yake faulting masu YouTube ya ce wani wannan magana ya dai akan Ali Ramos ba daidai ba ne? Ali Ramos shi ba mai gidan dambe ba ne.
Defamation of character.
He has deformed his character, for example.
To sannan yanzu kai Sangom, idan kai nasara ga dambe, sannan kai kake kai adda magani. Amma duk sadda an ka buke ka a dambe, shi mai gidan dambe shi ya maka magani. So wannan ba daidai ba ne. Jiya na ga wani clip an tura mini shi na wani something Iraki. Wallahi an ce comedian ne.
Comedian ne.
Ni ban san shi ba. Amma wallahi har ɗace nasa a mini saboda ya yi wasu maganganu waɗanda ni reasoning da su, kuma na ji daɗin su a kan 'yan kallon damben jihar Sokoto. Na ji daɗin abin da ya ce.
Ya maganganu cikin
Ya ce ciki a comedian, kuma I like the clip. I have the clip in the ring. Ya ce yanzu Bahagon Mai Takwasara ya je Kano, Alasan ya buge shi sau biyu a Kano, Autan Mama ya buge shi a Kano, Ɗan Zakalkala ya buge shi a Kano, kuma duk waɗannan sai da ya buge su dora mata sun kai. Amma har yanzu shi wannan yaron bai ji mutum guda daga cikin supporters na Gurmaɗa ko na Kano ba ko wani abu da ya ce ɗan Liti mai magani an ka buge shi. Yanzu da Sokoto ne, the next thing za a cewa Tambola ya watsa mai ruwa, ko Tambola ya gaisa da shi, ko Tambola mai magani, a shaga kuɗin mota shi ta yatai, ko shi bagari. Ni na ji daɗin wannan clip ɗin domin ku 'yan kallon damben jihar Sokoto ku gane abin da aka nuna da irin allegation da cin zarafin da kuka yi mana. So Sangon, waɗannan abubuwan da kai ka sani, na sani, mun yi da kai ɗaya, mun yi da kai biyu, mun yi da kai uku, duk akan waɗannan irin matsaloli. To lokacin da an ka ce min ka sani wata ɗaya ya kamata a ce ka yi Katsina saboda 100,000, ni wallahi ban iya baka naira 150,000 ka to Sokoto kai wata ɗaya. Ni ban iya, wallahi ban iya baka, don ka sani. To shi har ya yadda nashi kake ya baka 100,000 ko ai ya taimake ka. Cikin azumi ya baka su, ba ana dambe ba.
Ciyaman, shin kana magana Sangom akan maganganun da ya yi akan a cikin YouTube ko abin da ya yi Ne da kungiyoyi ne?
a cikin YouTube? Ai ai magana duk biyu ce, ai biyu ce.
ya kamata
Akwai magana da ya yi a YouTube, ita nake attacking. Sannan akwai abubuwan da ku ba ku sani ba waɗanda mun kai da shi da ni da mai gidan dambe, don ka ai kana gani ne Maraba kullum kullum.
Gaskiya ne.
Kuma in za ka saurari mai gidan damben Katsina, ai yayi wani bayani. To ina so in faɗa ma mutane wannan abin ba farko ba ne, amma saboda mu ƙungiya da shugabanci mun zauna, we analyze things, mun zauna kuma mun yi solving problem, duk ba ku ji ba. Ko yanzu sanadiyar da yasa ku ji, saboda mun ga abin ba mai karewa ba ne. Na gaya ma Aminu Dan Auta, Sangon ba a dambe dole, komi mutum za a yi sai da ra'ayi akai ne.
Kwarai da gaske.
Don haka Sangon bai da buƙatar Katsina, bai da buƙata. Ya yi sati 2 a Katsina, ya ba shi naira, ga ka'idan mu ma ba a mai da kuɗi.
Ba a mai da kuɗi.
Amma saboda in akwai matsala to gwamma a gyara ta da abin ta ci gaba. Na kira Ɓanɓarewa, na haɗa mai ga Sangon na ya zama nashi abada tun da gida ne ya kaso, tun kahin Sangon ya yi wa magana. Amma 150,000 na Ɓanɓarewa na Aminu ya ba shi abin shi. Ya ce zai tura ma Aminu, na ce kashi tura ma Aminu, ya turo min. In ya turo min, ni zan tura ma Aminu. San ya zama muna da evidence don gobe kan wani abu ya taso.
An tura ma?
Bai tura min ba, mun dai magana zai bani. Amma lahina ne wannan, wallahi lahina ne. To kaji, to sai gashi kuma Sangon ya hito ya yi waɗannan ɗumumuwa. To Sangon, matsayinmu na ƙungiya, matsayinmu na harakokin ƙungiya a jihar Sokoto da jihar Kano da Daidai da Kaduna da Lagos da Mina, mun dakatashe ka dambe duk cikin waɗannan jihohi. Amma ka je gidan Ɓanɓarewa kai dambenka, ba mu hana wannan ba. Mun yi maka haka ne domin muna son ka san darajar mu, mu ma mu san darajar ka.
Menene hikimar ɗaukar hukunci? Ya yi laihi tsakani ne da ƙungiya guda biyu, kuma kun yaɗa ta kai ku ga kun dakatar da shi sauran
Ai ba ƙungiya ya malaihi ba, ba Aminu Nasta ya malaihi ba, mu ya malaihi. Don lokacin farko da ya taso daga cikin mota ya ce je Katsina, mahin shi ya ce ta Nasarawa. Ni na shiga tsakani, ƙungiya ta shiga tsakani. Aminu ya rance da Allah bai dambe can, don in yatta can zai sa a kama shi. Shi kuma ya anshi kuɗin Ɓanɓarewa 500,000, kuma ya anshi kuɗin Aminu 300,000. Ni settling wannan abin.
Muka taushe Aminu tun da Ɓamɓarewa ya ce ya ba da kuɗi, ya yi sanarwa, kuma rana guda ce zai dambe, a fashi ya ta yi mai damben nan. In ya ƙare dambe ranar Monday shi koma. Ya san da haka.
Me Tsawon hukuncin na wata nawa ne ko kuma kawai illa babu time frame.
A'a, ba mun yi mai hukunci ba ne na kwanaki da yawa, ba mun yi mai hukunci ba ne don ba mu sunai, ba mun yi mai hukunci ba ne don muna da gidan dambe. A'a, mun yi mai hukunci ne don abu biyu. Na ɗai, shi san darajar mai gidan dambe, shi san unhwaninmu. Sannan na biyu, shi iya baki ne ga faɗin wata magana akan ɗaya daga cikinmu, don mu ai matsayin uwaye ne muke. Idan ya baro can yanzu ya tauna yanzu, duk ɗan dambe, ina da ɗan dambe garin ga ya kai guda 80.
To, akan wannan magana, ba ka ganin kamar hana ma mutum yanci albarkacin baki ne ya faɗi, wanda dokar Najeriya ta ba shi dama?
To idan
In dai ba ya ɓata sunan mutane ba, ya yi mai laifi ya faɗi.
Cewa mun kai abinda doka Cewa mun kai duk wanda an kawo laifi, ko mai gidan dambe, ko ɗan dambe, ko makaɗi, wanda an yi abu bai yi daidai ba, bai ji daɗi ba, to shi kawo ƙara gare mu.
Bai yi wannan ba.
Bai yi ba.
To.
Na farko ya taɓa muna taɓa ina magana shi da ya mata can Marabar Yanya ya yi dambe bisa ga alƙawli da jidali da komi. Yaron nan kawai sai wani ya hito Ɓamɓarewa ya ce ga wani ya ba da kuɗi, ya ce zai sake sati guda mai dambe 500. Na ce mai ƙarya kake, kai kanka Ɓamɓarewa, lai ƙarya kake, ka aji magana wani, wannan ba magana ɗan kallo ba ce. Wanga da ya mai alƙawari, kai baka san wanda an kai da kai ba, kai baka san irin pleading da kai kayan abin maka shi ba. Ni ne kake son kai ka samu dan yaron gaba naka ba ne, ba kai ka bashi kuɗi ba, don haka bashi. Wallahi yaron nan yayi kwana 3 kayan ya bar garin nan da jidali da komi. Sannan yana can kuma ya koma cirowa ya taho. Ka fahimce ni? To ya koma kuma ya koma dawa. To yanzu gashi shekaran jiya ya kankare ya ma kwasu kane ya tuwa tai, kuma ya ce bai koma dambe Katsina, kuma mai gidan damben Katsina ya ce amana tai, an yi maimi, an yi maimi, an yi maimi. So mun haɗi, ya sani, na sani, mun yi magana da shi. Akwai abin da ban so in haɗi. Duk mu duka sai da ta kai yanzu haka tsakaninmu wallahi ba mu da jituwa. Mun dai riƙe ne saboda ba mu son a ce matsala ta taso, kuma duk sanadiyar Sangon. Ka fahimce ni? Shi ma Ɓamɓarewa ya san duk tsakaninmu da shi akan duk irin wannan. Mun yarda, mun ce da Ali Zuma da Ɓamɓarewa kada wanda ya sai ɗan dambe, saboda su ranar Lahadi kawai suka dambe. Duk sun kaga ɗan dambe gidan kowane ne, su kira ɗan dambe, na sa maka damben kuɗi rana kaza.
Kana yi.
Kana yi, in yana yi sai ka kira mai gidan dambe. To doka ta yadda dole a baka shi ya ta yi dambe, tunda su ba mu muna dambe a tanin, Talata, Narba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi. Mu duka shi su biyu ɗaya rana guda kawai suke. To dan me aka jin ciwon ba su wannan rana su yi dambe? So to wanda an ka ba haka, me dalili na koma ana wani sycophancy haka? To in shi mai gidan dambe ko shi yaron yanzu, bari in baka misali, ai akwai dan damben da duwa da haka sun kai da shi bai. Yanzu bari in baka misali da Bahagon Zayana. Duk mai gidan dambe Najeriya ya san wa Bahagon Zayana ko Garkon Kurma.
Gaskiya ne.
Akwai yan damben da adda ka san komi za ka yi, ka yi manipulating ɗinsu, in ba gaskiya ba ne ba za su yi ba. So wani abu dan dambe na da laihi, wani abu kuma mu masu gidan dambe muke da laihi.
Gaskiya ne.
So mun yi masangon wannan dakatarsuwa ne, ba mun ɗauki long time ba, ba mun ce a'a, muna son shi fahimci abin da a girman da Allah ya bashi da ɗaukakar da Allah ya bashi, kuma muna son shi gane cewa mu masu gidan dambe ba abin yasuwa ba ne ga iri ne.
Idan Sangon ya zo ya ba da haƙuri ko ya ɗauki wata hanya ta nuna cewa ya fahimci hukuncin ku kuma ya sadu da kan abin da kun kai.
Then we can forgive him.
Okay,
Babu ba mu, we can forgive him. Ai unhwanin abu ka sani, kuma ku yan kallo ku sani, kuma ya zama lesson ga duk wani mai buga dambe. Yanzu duk wanda Ɓamɓarewa ka son Sangon ya yi dambe da ɗan gidan damben da a Sokoto bai. Duk wanda Ɓamɓarewa ka son Sangon ya yi dambe da wanda a Katsina bai. Duk wanda Ɓamɓarewa ka son Sangon ya yi dambe da ɗan damben da a garin Kano wanda a ƙarƙashin kwangila Aminu Ɗan Liti bai. Haka Kaduna, haka na gama yana Kaduna, to ya ci sa'a saboda doka ta hito bayan yana can. Da ko gidan damben Kaduna da yanzu da a ce gobe na zai tuwa Kaduna, mai gidan damben Kaduna bai sai bari ya dambe gidan ba. Amma yanzu tun da mun riga mun yi doka kuma yana can mun gan shi, to fine and good. Mun sa wannan doka, mun dakatar da shi saboda shi gane muhimmancin mu, kuma shi kai ne ya gane muhimmancin kai ne.
Gaskiya ne.
Ba mun yi haka don cin zarafin kowa ba, mun yi haka ne domin gyara. Idan ba a gyara, abubuwa ba za su ta yi wa da ya kamata su.
Idan Sangom zai ba ku haƙuri ko ya nemi sassauci ga hukuncin da kun kai mai ko a yahi mai, ya zai yi? Ga midiya zai fito ko kuma zai same ku ta ƙungiyar ku kamar yadda kun ce?
Komi ya yi, duk wanda wata ba yi is okay. In a media ya yi, mun ji mun gamsu, don kaga abin da ya faɗi jiya, ni na san sashi an kai, ba rayuwa ba ta yi. Amma abin da sun kai da Ali Muhammad, Ali Muhammad contributor, kuma shi ma yana da wani abu cikin rai, ka gane? To shi na sa. Sannan abu na uku, wannan ga masu gidajen dambe ne mu ke da wannan, wannan wani namu ne. Muna mu'amala da 'yan dambe, muna mu'amala da uwayen 'yan dambe. Har yau ta kai ɗan Liti ya samu ɗan dambe kuɗi a Kano za a dambe. Ƙanin uban ɗan dambe nan ya kira shi ya ce kuɗin da ka sa sun yi kaɗan, ba za mu yadda ɗan mu shi dambe a data amount ba. Ai kaga lalacewa mu ce. Mu muna ganin mu'amala da relationship da uwayensu ko da su shi zai sa mu rena kanmu. Wa ya ce dole sai an sa kuɗi a yi dambe? In yanzu mun ka ce da yau ba mu sake sa kuɗi a yi dambe, in ɗan dambe da dambe shi bari. Da haka ake yi, su Mamman ɗan sai na haka suka yi, su Takalaya, su Jahoro haka suka yi, su Horo, su Shagoma da haka suka yi. Wurin su Garkuwan Cindo na da Bahagon 'Yan Sanda an kawara. To amma ko su sai sun yi dambe 20, 30, ba koma wani gida aka sa kuɗi ba. Amma wannan lokaci ne ya yi na cigaban abin, na wayewa. So yara suna wahala, sun mai da abin sana'a yanzu. Za su yi aure, za su gina gidaje, za su samu sana'ayi. To mu kuma suna ƙoƙari, so encouragement ne ga wanda an rago. Kaga shi ba a magana te. Don yanzu ga gasa nan za mu sa na naira miliyan 1, mutum takwas kawai muke so. Ta yaya za mu ɗauki mutum? Babu ruwanmu da suna, ni babu ruwana da suna. Don in kan lura yanzu waɗanda 'yan damben mu na nan ba wasu ita ce 'yan dambe ba ne, amma I bet you duk Najeriya babu inda aka damben da muke. Kuma muna aza kuɗi. Ko jiya mutum guda sai da ya ba da kyautar naira 300,000.
Wannan gaskiya.
An ba ku 50,000.
An ba mu.
Yan YouTube.
Mun ci.
Ya ba makaɗa 50,000.
Gaskiya ne.
Da ɗan moyi an ba Abdullahi 50,000, an ba Garkuwan Gurma 50,000, ni Tambol mai gidan da mai an ban 100,000. So kaga at least kuma kullum suna aza kuɗi. Za ka ga yanzu akwai wani yaro ne ɗan gayi, in ka gane ka ga gaye, ya zo ya ce min to shi ga observation ɗin shi, me yasa kullum muna azama manyan dambe ba encouraging yara? Ga naira 40,000, ni ƙara 10,000, an ka haɗa 50,000, an ka sama yaran nan dambe, sun kai dambe, an ka ba kowa 5,000 5,000. So kaga Sokoto ana ba da kuɗi, amma wai yanzu har ta kai wai uwayen yan dambe wai su ka determine wai nawa za mu samu ɗan dambe ya ba da kuɗi. So wannan laihinmu ne, minahicinmu ne da iyayenmu ne, ba mu hana mu'amala ba. Yanzu Mama Bahago Ramadan an yi mai aju, sai ni ce shi da Dogon Messi ne fara. Ka je ka tambayi mahiyatai da aka yi abin da ni ɗauka mun kai tsaye ni bata icce ma ni ɗauka in buge shi da shi, naira 500,000 mun ka bata, saboda na san ya samu kuɗi. Kuɗin da mun ka tara mai ita mun ka ba. Har yanzu tana min addu'a akan hakan. So kaga ni ba ni da wani relationship da ita bayan ya kamata a ce ɗanta ya taimake ta.
Bari mu dawo kan magana, ba ka ganin kukun ka buɗe musu ƙofar da ma sun karin kai muku?
To shi a kurin shi a jan kunnen mu da nake yi, mu san muna mu'amala, amma ka yi mu'amala wadda a ta ƙwarai. Idan uwan mutum ko uban mutum ya ji daɗi, zai kire kai maka godiya ga abin da kai kyautata ba, amma ta kai an ba su wata power har da kiran musu kai suna faɗa mana abin da za a yi.
Gaskiya ne, gaskiya. Kamar ma yadda na ji shi Nesta din ya yi bayani, ba ma wai kanin uban Sangon ba, har da wani ɗan kallo ɗin still ya kira.
To ai duk lalace.
Ya rantse mai da Allah ba a yin damben nan, kuma damben ba a yi ba.
To ai kaga shi ɗan kallo dama, shi ɗan kallo ma babba na a gidan dambe.
Babba ne.
Yanzu in Sani German da ka ba da kuɗaɗen ga, in ya ce mini ba a dambe, wallahi ban gardama, ni ma na yadda da ba a yi. Ai dan kallo da mu da yan kallo, bambancin mu da kai kawai shugabanci. Sai kun biya kuɗi ku shigo, kujerar da aka zama ku biya, ai dambe ku ba da kuɗi, ku ba makaɗa, ku ba wa, ku ba wa. To mu iya kamo management.
To shi wannan wanda ya rantsa ba a ranar kuɗi, shi gudun mami ya ka ba ku shi ama Makera da ya hana dambe.
Amin Makera. To kaga yanzu wannan tsakanin Aminu ne, ni da shi da shi.
Kai abokin Ahmed Makera ne, ba za ka sa baki na ba.
Aminu shi ya kama suna ne, ba ni bane. Cewa shi ya rantse da Allah damben nan ma ba a yi shi.
To.
So shi wace gudunmuwa ce ya ka baku da
A Ahmed Makera babba na a Gurmada.
Eh, kuɗi nawa ya ka taba aza
A wannan tsakaninka ne da shi. Ni ba ma ce Ahmed ba, amma dai ni ina magana relationship din da muke yi yayi yawa. Muna mai da kanmu baya. Dambe ya karɓu. It's an institution, dambe institution ne. Wallahi babu wanda za a yi nan Najeriya arewa ba a yi dambe ba. Dambe is respected, tana cikin best culture na Hausa. Babu abin kunya daga ciki. Duk gidan sarki, last time da mun kai wajen sarki 19 azan ne. Kuma wani MC ya faɗa mini duk program ɗin da an kai a Fishing Festival, wallahi babu wanda ya samu karɓuwa ya taru kamar dambe.
Kamar dambe, wannan gaskiya ne.
So dambe, it has become an institution da to jiwon gada aka yi a gidan sarki. Yanzu ga Garkuwan Cindo da Guntun do gaban sarki tsugunne. To in ba dambe ba, waƙa iya zuwa wurin sarki wanda ta yi? To kuma ba a ga ya laifi ba. So ina son ku gane, yanzu in muna da matsala nan mun ka ta gidan sarki musulmi, za a saurari mu. In mun ka ɗauki matsalar mu mun ka ta inda Sanata Alu Magatakarda Wamakko, za a yanzu gaji shekaran jiya na ma ji ciwo, an ce an yi buki ba a gayyace mu ba, amma kuma sai da an ka ce a yi dambe. So kaga is a culture yadda kowa is accepted, so mu ba wasa da ita. Yanzu abin da ya kamata kawai mu maishe ta advance, mu yi promoting ɗinta, mu samu talla, mu samu acceptance ta kai har Turai, ba mu komo muna dictating kanmu ga abin da bai kai kawo ba.
To bari in dawo kan maganan nan da kai ta wadda ta damben kuɗi. Kun sha caccaka ga mutane cewa damben nan na kuɗi da kuke sa wata rana sai ya dawo ya yi biting ɗinku, abin nan zai zama muku matsala. Yanzu kamar hasashen mutane ya fara zama gaskiya.
A'a, bai zama gaskiya ba. Abin da ya sa ni ne da bai zama gaskiya ba don ɗaukaka ce. Yanzu an ce an sa dambe Garkuwan Cindo da Ali Kanin Bello na miliyan 1. An buga minti 2 an haɗu, kowa an shi 500,000 biyar. It's an achievement. Ka san abin da wannan ke yi? Wanda dukka wahala shi zai benefit. Sannan wanda a rago ba a sa shi zai yi tsaye, shi ma ya da babba. Yanzu ina wannan naka yaron nan na dan tagaye, ba dan tagaye ba. Shagon ba shi ba dai, wannan shagon al'amin wanda an canza mu suna.
Eh, Bahagon Bala.
Bala Yaro. Yanzu sadda ya to garin ga wane ne shi? Su huɗu suke, su biyar cikin ɗaki. Amma da yaro ya fara improving, sai ga shi mun sai maiwa da ni da kai ta 90,000. Da ya riƙa ta ma gida ya don ya taya gwado ma mutane, bai taɓa yin irin ta ba.
Lalle sai dai.
Sai gashi ya dawo ana bashi kuɗin abinci 5,000. Sai gashi ya dawo, to ana sa mai kuɗi shi dambe. Ko ɗazu sai da ya ce in bashi kuɗi ga nan tai. Yanzu iri ne nika ba kuɗin mota, amma na bashi saboda yana ƙoƙari.
Saboda shi na da zuciya.
Shi na da zuciya. So sa kuɗi ga dambe shine daidai.
Kuma taimako ne.
Kuma taimako ne. Yanzu yau damben da za a yi guda biyu na duk na kuɗi ne. Kuma kusan halayen da yaran ga suke ciki ba duk wanda muka iya ɗauka. Yanzu jiya Garkuwan kuma wallahi yake bakin gate ya ce min shi bai da kuɗi, matsala gare shi, kaza kaza. Muna shiga sai gashi ɗan Sani Jama ya ɗauki 50,000 ya bashi.
50 ya bashi.
Na ce to ka gani.
Kuma buge shi an Wallahi.
To buge shi an kai. Kuma cewa ni in akwai wanda ya shege Gurmaɗa shi taho ga Ga nawa gini ya hito.
Ga nawa gini.
Ni ce kai shege, ni ce to wa ku yi kuma nawa gini abin da an ka bashi ba a ba nawa gini shi ba.
Wallahi nawa gini bai samu abin da.
To ka gani, so ba da abu shi strength ne da ɗaukaka kasa a baka abu.
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
To wannan shine. Sannan na huɗu, yana da kyau kar ku bari a yi dariyar mu, ku masu gidajen dambe. Mun san abin babu daɗi, kowa ya san da muka operating, kuma kowa ya san halin kowa. Amma yana da kyau wannan mu ƙara damƙa wannan zumuncin na tsakaninmu. Wallahi muna trying, kuma a history na dambe ba a taɓa kai level ɗin da aka kai yanzu ba. Mun yi ƙungiya har mun haɗu mun zauna. Yau zaman nan namu ya yi wata 5, amma dai har yanzu ba a ji kanmu ba.
Ba a jiya ba.
Constitution na nan muna rubutawa. Abinda kawai muke jira, za mu fara tribune, za mu ɗauki 'yan dambe in Sokoto za a wara, in Kano, in Kaduna, in ina. Manuwanmu shine duk mai gidan damben da an ka ɗauko dambe an haka mai, to zai samu miliyan 15 zuwa miliyan 10, 15 at least. In hili kaka son ka ida cika ka sai za ka sai, in gida kake ginawa za ka yi, in wata sana'a kaka son kai za ka yi. Tara miliyan 10 ga dambe wallahi bai yiwa. To za mu taimaki junanmu. To duk garin da mun ka ɗauka, don ina ganin ma zamana na sakatare president Kilan gari na za a fara.
Ya ba kai ne ciyaman baka tuna?
Eh, to ciyaman gaban to shugaban kasa.
Ai ba ƙungiyar ku hake ciyaman ba.
Ai wagga ƙungiya ta shugabannin dambe.
Kai ne life waya na ita wannan.
Eh, ƙungiya, bari maka bambancin abin da aka nuni. Ƙungiya ta masu gidajen dambe, Aminu Goje shine shugabanta.
Na'am.
Ɗan Liti shine mataimakinta. Ni ne sakatare ɗinta. Ni kuma shugaban ƙasa nake na Trabun gaba ɗaya na damben da muka yi na interstate.
Na'am. Kai ne president.
Ni ne president. Kuma ni ne sakatare, ni ne ambassador. To kaga duk ba ka haɗa su da ni.
Kuma ga promotion company naka na Young Traditional Boxers Association.
To wannan dama ni ne chairman kuma.
Kai ne president.
Eh, sannan don haka in Allah ya so, duk garin da muka sauka, don mun ga yau yanzu aka ta yi sallah, kilan za mu fara wannan damben kafin sallah ko kuma a bari immediately after sallah. Duk wanda muke cikin wannan ƙungiya, za mu zo gari ne mu kwana 3. Za mu zo da 'yan dambe, za mu haɗa dambe, za a aza kohuka, za a interstate. Kuma abin da duk an ka tara an ka samu, wannan mai gidan dambe shi yadda. This is how ya kamata mu yi mu taimaki junanmu, ba mu dawo muna ta wannan shirmen ba. So wannan shine dalilinmu na biyar. Sannan kowa ya sani, ran da aka fara azumi, ran nan muka buɗe market ta sai da ta sayan 'yan dambe. Ranar sallah ita ce ranar da kowa fara dambe. To akwai registration wanda muka ce a zo a biya. So far ina ganin masu gidan dambe uku kawai na biya. Daga Kaduna ta biya 100,000, ni na biya 100,000, Ɗan Liti ya biya 100,000. To bayan mu babu wanda ya biya. Don haka muna kira ga masu gidan dambe.
Za ka ganin sirrin kuna za ka fallasa.
It's good. Ai na yi ne da kowa jiya. Don yanzu kaga shekaran jiya da an ka taho, sadda mun ka yarda da Aminu ya shiga mota, mun yi magana da securities, shi je Marabanyan ya shi kamo Sangon. This is our position. Kungiya ta ɗauki kuɗi ta ce za ta bashi. Mu da yadda mu sai da muka yi magana da security cewa ya breach na contract. So ba za mu yadda ba ɗalle wannan ɓamɓare ya yi outsmarting kuwa. Ranar Saturday ya shiga mota shi ta yi shi kamo shi. In yadda ya kamo shi, sai mu ga wanda ya kacewa bai tawa. Ai contract kamar aure ce.
Haka ne.
Yanzu in ka ta yi matarka in tana gidansu, ka shiga ka kama hannunta, wallahi ko mahaifinta bai ci ka sake ta.
Wallahi gaskiya ne. Gaskiya ne.
To haka mu ma in ka ba ɗan dambe kuɗi, kun yi alƙawali ya saba, kana da every right ka yi dealing da shi. Amma kuma aka ce a yi haƙuri, kuma aka bashi ya yi wasan kuma ya dawo. So kaga duk fahimta ce. So waɗanga kuɗin da muka tara na rijista, kuma masu YouTube naira dubu nawa an ka ce, amma na mance, kuma babu wanda ya rijista. Nan 1,000, kamar ya 1,000. Nan Sakkwato ga kuku shidda, ni dai babu wanda ya rijista da ku. Amma ban san nan na Kaduna ba, ban san nan na Kano ba.
Za a rijista ba yanzu
A na san an yi, zan faɗa ma kowa ne ban yi, babu wanda ya biya cikin ku.
Ka rijista da
Kuma major dealers na YouTube ga huku biyu ne.
Ka rijista da mu kai?
Ku mu ba mu rijista da
We are independent body, kuma you are independent body.
Au, it's true, but amma parasite first kuke akan mu. Yanzu bari in baka misali, nan ga muna a cikin stadium ɗin Sokoto. Akwai tumatumai Sokoto sun yi guda 100. Amma ina ne inda aka solving solution na ƙwallo? Stadium. To yanzu duk wanda zai zo cikin stadium ya buga ƙwallo sai ya zo ya biya kuɗi. Right?
Da yan jarida in za su ɗauki dan ƙwallon ku sai sun biya.
A Ba a biya.
A'a, muna da Swan, a'a. Muna da Swan. Swan ƙarƙashin wasa take na
Eh, fahimce ni, abinda nika nuni. Shi director of sport under Ministry of Youth and Sport. Ai duk wanda zai shigo ne ya buga ƙwallo.
Ba su ba wata jarida take biyan kuɗin da za su ɗauki wasa.
In dai ba official ba ce. Friendly ko whatever zai biya.
Gaskiya ne.
Ai shine revenue.
Yanzu zan baka
Ku kuma ku muna tare. Ku business kuke yi yadda muke business.
Haka.
Amma ku ba ku taimaka mana da komi.
Na kuɗi?
Na kuɗi.
Na'am.
Ka fahimce ni? To yanzu idan ƙungiya za ta je wani abu, in abu ya same ku, ai ya same mu.
Ko kuma ba ku iya biyan publicity din da muke muku?
A ba mu hukuka publicity ba.
Ku muke wa publicity.
A'a, to a zauna.
Muke wa publicity.
To ga Al'amin, amma kan haka zan throwing wannan challenge to chairman. Ai kaga yanzu ga mu da matsala.
Wanda ya kamata mu hukunci, mun ce ba mu da iko.
Gaskiya ne.
Mun ɗauki hukunci na mun kai shi inda ya kamata.
Inda ya kamata.
So kaga ba mu yi laihi ga haka ba. To amma wannan magana da kace, in za ka zo ka ce min, to Tambuwal, zan shigo gidanka in ɗauki YouTube don in tallata dambenka na Sokoto. Misali, Tsaya mana, a'a, mu muna maganar dambe.
Ai, aikinmu is beyond shiga gidan damben. Tallata duk wata haja ta ku.
Kana dai tallata, muna magana yanzu, magana gaskiya muke. Tambuwal, in zan zo gidanka zan tallata damben jihar Sokoto, don ni shi za ka yi min, don mutanen duniya san ana dambe Sokoto.
Kwarai da gaske.
Sai in ce, "Okay Alamin, to nawa zan baka?" To Tambuwal, ka ban 30,000 per month. To a grade na yadda, na yadda. To okay, kai Alamin, kai ko wurin tallata damben ga business kake yi, kai ko nawa za ka bani na shiga ka ɗauki dambe ka tura a shiga a biya kuɗi? Sai mu yi vice versa.
TV, right?
Ina magana dai ni a TV right, ai ni da adda gidan dambe.
Eh, ni ce mu sai mun biya television right?
Au, baka biya, to ni biya kuɗin da zaka ɗauka.
So So nawa haka biyan publicity?
So ita register. Ita rijista ni ba wani kaka.
Mu abinda
Idan kuna son
Ciyama, jawabin da ake ma guda ɗaya.
Idan kuna son mu yi wannan, to za a yi sensitization.
Wanda aka yi Ana tallatawa.
Za mu yi seminar.
Yanzu ka san ana kokowa Sokoto?
Eh.
Ka san ana kokowa Sokoto?
Na sani.
Eh, amma me yasa mutane ba san ta ba sosai?
A'a, ba ku so kuwa, ba ku son zuwa.
A'a, suna neman mu bisa ɗari, mu a nan muka fi mai da hankali.
To very good.
Ka gane, saboda tun a lokacin da tun aka bature da aka A ba registration ba, ana nuna aikin da ake yi akan cewa
To yanzu registration ba Yanzu ba hira mun ka to mu za mu yi ba yanzu su in mun tashi ba sai na biya kuɗin data ba.